Bismillahirrahmanirrahim. Tabbataccen al'amari. Babi na 33, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. Ya ƙara ɗaukaka mana kai don ka samu damar aiwatar da duk alherin da ke ƙunshe cikin zuciyarka. Ya yi murmushi, to amin Nafisa, Allah dai ya sa yadda kake gamsuwa da ayyuka in yi dace Ubangiji ya karɓe su. Na ce ni insha Allahu ai da izinin Allah ni ce a damarka a cikin aljanna. Amin amin. Nafisa. Sakin kuɗi sosai Yaya Habibu ya yi wa aikin ginin makarantar. Cikin shekara ɗaya da 'yan watanni sai ga shi an gama komai har na yi bikin buɗe ta. A jikin sayin bot ɗin makarantar ga abin da aka rubuta: Makarantar Yara Marayu ta Hajiya Nafisa Habibu Lawal Mai Nasara. Na buɗe ta da ɗalibai 150, malamai ba kawai 'yan shara da masu gadi su ma bakwai. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga mu da ɗalibai sama da 300,000. Malamai masu karantarwa 35, masu cikin tsaftace makaranta da masu gadi da masu kula da yara su 30. Tun bikin buɗe ta zuwa yau duk abin da ake amfani da shi wajen tafiyar da makarantar daga aljihun mijina yake fitowa. Sai a bana ne gwamnatin Saudiyya ta sanya sunan makarantar cikin jerin makarantun da za ta rinƙa taimakawa. Yaya Habibu ya yi fice wajen ayyukan taimakon addini da taimakon talakawan ƙasa baki ɗaya. Lauya ne da aka yi mishi laƙabi da lauyan masu gaskiya. A yanzu ta kai ni ko da kwabo in har aka zalunce ka ka kawo maganar gaban Yaya zai tsaya maka a kotu ya ga an ƙwatar maka haƙƙinka. Ko a cikin wannan shekarar ma yana cikin fitattun jama'ar ƙasa da Jami'ar Abuja ta karrama da digirin girmamawa. Ni kam tun kafin jama'ar ƙasa su gane alherin shi su san waye Barista Habibu Lawal Mai Nasara, har su yad shi ɗin yana cikin adalin mutane da samun irinsu yake da wahala. Tuni na daɗe da gane Yaya Habibu irin mutanen nan ne da ko cikin dubu da ƙyar ake samun ɗaya kamar su. Mutum ne wanda in ya ce zai yi to babu gudu babu ja da baya, babu wata wahala ko tashin hankalin da zai sa shi ya fara. Misali shi ne ɗauki babu daɗin da ya ji da mahaifiyarshi kan aurena da irin artabun da muka rinƙa yi da shi kan tsohuwar yarinyar shi Halima. Haka nan kowa ya san Yaya Habibu matsayin sigari ne na ƙarshe. Sanda nake cikin ƙuruciyata babu abin da na ƙi jini irin warin sigari. Ko wuce ni aka yi riƙe da ita na ji warinta zan ce ban yafe ba. To amma zamana da Yaya sai da na zama na daina jin warinta. Sai dai kawai in ga hayaƙinta yana tashi, don kullum a cikinta nake. Amma tun da ya jefar da karana ya ce ya daina sha har yau ɗin nan ban sake jin ya ambaci sunanta ba, balle ya ce yana jin kewarta. Waɗannan dalilai sun sanya wani lokacin na ke ƙara nishaɗantuwa in yi kirarin cewa Dogo ka fi ci a reshe, jan gwarzo mijin Nafisa, baban Mai Nasara. Shi kuwa Yaya a duk lokacin da na yi mishi irin wannan kirarin, barin komai yake yi ya sure ni ya rungume ni da sauri zai nufi ɗakin shi da ni, wai mu je ya yi min tukuici. Ni kuwa sai in ce mishi kai Yaya ba ta haka ake yi ba, in za ka ba da tukuici ba ya ce a kai mutum gado a yamutsa shi saka hannu ake yi cikin aljihu a ciro kuɗi a ba shi. Shi kuma sai ya ƙyalƙyale da dariya ya ce kowa da irin tukuicin da ya kamace shi Nafisa. Shekaru 10 cif sun cika tun da aka ɗaura aurena da Yaya Habibu. Cikin waɗannan shekarun kuwa 'ya'yan shi shida cif na haifar mishi maza: Lawal Mai Nasara, Amina da Ummina, Hauwa'u da Umma da Abdulrahman da Ibrahim da Nafisa takwarar Dada. Ita nake shayarwa a yanzu. A ranar cika shekara 10 ne Yaya Habibu ya shirya ƙasaitacciyar liyafa, inda ya gayyaci 'yan uwa da abokan arziki suka taya mu murna. A wurin liyafar wacce ban san abin da Yaya ya kashe wajen shirya ta ba, babban abokin Yaya Habibu wato Mansur yana wasa ni ƙwarai. Ya faɗi halayena na kirki, ya faɗi jaruntata da kuma shawarwarin mata da su yi koyi da ni wajen riƙe sirrin miji ba a yi ta yamaɗiɗi da shi ba. Ni kuwa duk zuzuta ni da Yaya da abokin shi ke yi, ba su sani ba, can cikin zuciyata gani nake tamkar ni ce 'yar lelen mata. Wani lokacin in ji tamkar ni ce na fi sauran mata sa'ar zuwa duniya, tun da na yi dace na zamo ni kaɗai ce matar Barista Habibu Lawal Mai Nasara. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin na Tabbataccen Al'amari. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana. Darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode, sai mun sake haɗuwa a cikin wani sabon littafin namu insha Allahu. Da fatan dai kuna jin daɗin littafin. To masha Allah.